Shin ya zaka ji a ce kana zaune kai da maƙiyinka a gida guda? Maƙiyin ma irin wanda a shirye kuke da ku kashe junanku a gida gudan ma, ɗakin kana kallon nashi. Ma'ana face me I face you. Tabbas za a samu takatsantsan a tsakani. To irin hakan ita ke faruwa a halin yanzu a jamhuriyar Nijar tsakanin sojojin ƙasar Rasha da na ƙasar Amurka. Suna zaune a cikin sansanin soji guda da ake kira da Air Base 101. Hakan da ya haifar da fargaba da ɗarɗar a faɗin duniya. To masu kallo, duk dai a cikin bidiyon namu ne za ku ji cewa ƙungiyoyin 'yan daba sun dawo bakin aiki a ƙasar Haiti, duk da cewa an sauke Prime Minister da suka buƙata an ɗora sabo. Halin yanzu sun babban birnin ƙasar Port-au-Prince ƙawanya da muggan makamai. Ƙasar Amurka na zargin ƙasar Rasha da amfani da wani makami mai sinadari da ake kira da chemical weapon a yaƙin da suke da ƙasar Ukraine, kuma hakan ya saba dokokin yaƙi na ƙasa da ƙasa. Kazalika za ku cewa a nan gida Najeriya kimanin mutane 42 ne suka rasa rayukansu a jihar Adamawa sakamakon ɓarkewar cutar ƙyanda. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Shin me kuke ganin zai faru a ce manyan abokan gaba guda biyu waɗanda a shirye suke da su kashe junansu su haɗa wata ƙasar ta daban, a wannan ƙasa kuma zaman gida guda ya kama su? Hakika za a samu rikici. To ko shakka babu, a halin yanzu irin hakan na faruwa a jamhuriyar Nijar tsakanin rundunar sojin ƙasar Amurka da na ƙasar Rasha. Rundunar sojin ƙasar Rasha sun yada zango a wani sansanin sojin sama da ake kira da Airbase 101 da ke kusa da babban filin tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa a babban birnin ƙasar Yamai. Duk a lokaci guda a cikin wannan sansanin soji akwai sojojin ƙasar Amurka. Hakan da ya biyo bayan matakin da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ɗauka na korar sojojin ƙasar Amurka da ƙasar. Kasancewa sojojin ƙasar Rasha a wannan sansani ya jawo taka tsantsan tsakanin rundunar sojin ƙasashen guda biyu. Kamar yadda muka sani, Amurka da ƙasar Rasha sun daɗe suna gaba da juna sakamakon yaƙin da Rasha take da ƙasar Ukraine. Rahotannin sun bayyana cewa sojojin ƙasar Rasha sun zaɓi wani yanki na daban a cikin wannan sansani sun yada zango. Wannan yanki kuma yana kallon yankin da su sojojin ƙasar Amurka ke zaune. Hakan da ya haifar da damuwa da fargaba a ƙasashe da dama a faɗin duniya, musamman ma ƙasashen yamma. Domin yayyafawa lamarin ruwan sanyi, sakataren tsaron ƙasar Amurka Lloyd Austin ya fito ya yi bayani inda ya bayyana cewa sojojin ƙasar Rasha ba su da wani 'yanci ko kuma damar yin magana sojojin ƙasar Amurka ko kuma yin amfani da kayayyakinsu da ke cikin wannan sansani.
I think you know that Air Base
Na san kun san cewa sansanin sojin Airbase 101 inda sojojin mu suke a yanzu mallaki ne na sojojin saman ƙasar Nijar, wanda yake kusa da filin tashin jiragen sama na ƙasar a babban birnin ƙasar. Sojojin ƙasar Rasha suna ɓangare daban ne a wurin, kuma ba su da wata dama na ganawa da sojojinmu ko kuma yin amfani da kayayyakinmu. Za mu ci gaba da sanya ido domin kare lafiyar sojojinmu. A yanzu dai babu wata barazana tukunna.
Right now, I don't see a significant issue here in terms of our force protection.
Amurka dai ta kasance kawar jamhuriyar Nijar a yaƙin da take da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a yankin Sahel. Gwamnatin ƙasar Amurka ta bayyana cewa sansanin sojin su da ke cikin ƙasar na Nijar ya ci dala miliyan 100 wajen gina shi. Kazalika tana da rundunar soja kimanin 1,000 a cikin wannan kasa. Bayan juyin mulkin da ya gudana a ƙasar a bara, gwamnatin mulkin sojan ta yanke shawarar koran sojin ƙasar Faransa da na Amurka da ƙasar tasu. Jamhuriyar Nijar dai ba ita kaɗai bace a wannan layi. An umarci Amurka da ƙawayenta su janye sojojinsu ƙasashe da dama a yankin bayan gudanar da juyin mulki, kamar Chadi, Mali da Burkina Faso. Wasu daga cikin ƙasashen kuma sun ƙara kusanci da ƙasar Rasha. Duk a lokaci guda, ƙasar Rasha da China na ci gaba kulla kyakkyawar alaƙa da ƙasashen nahiyar Afirka, inda suka ayyana kansa a matsayin ƙasashen nahiyar Afirka da ba su da tarihin mulkin mallaka a yankin. A taƙaice, nahiyar mu ta Afirka ta zama filin nuna kwanji ga manyan ƙasashe masu ƙarfin duniya, Amurka, Rasha da China. Yanzu kuma bara mu leƙa ƙasar Haiti. A karo na biyu, ƙungiyoyin 'yan daba sun ƙara yawa babban birnin ƙasar Port-au-Prince ƙawanya da muggan makamai. Wannan farmaki dai shine mafi girma da 'yan daban suka kai zuwa birnin tun bayan sanar da sabon prime minister ƙasar a farkon wannan sati. Mazauna kudu maso yammacin babban filin tashin jiragen sama na ƙasar su ne wanda harin ya fi shafa, domin waɗannan 'yan daba sun riga koro su daga cikin gidajen suna cinnawa gidajen wuta, duk a lokaci guda kuma suna musayar wuta da jami'an tsaro. Sun riƙa yin harbi ta ko'ina da bindigu. A gaskiya dai daren jiya ya kasance mai ban tsoro a gare mu. Sun ci cinnawa gidajen mu wuta. Sun riƙa kora mu babu ƙaƙƙautawa. Bayan barkewar wannan rikici, mazauna babban birnin ƙasar Port-au-Prince sun fara yin gudun hijira. Mafi yawancin su yanzu suna zaune ne a wani sansanin 'yan gudun hijira da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tanadar musu, amma kuma ya yi musu kaɗan matuƙa. Babban matsalar ita ce gwamnatin Haiti kwata-kwata ba ta bayar da wata dama ga matasa, shi yasa a yau suka koma ɗaukar makamai.
Domin shi kaɗai ne zaɓin da kake da shi a matsayinka na matashi. Sannan mu da muka rage waɗanda ba sa ɗauke da makamai ba mu isa mu bar ƙasar ba. Game da rahotanni suka bayyana, wannan sabon rikicin ma har walau shugaban 'yan daban ƙasar, tsohon jami'in ɗan sanda da ake lakani da Barbecue, shine jagorance su. Ya ce yana so gwamnatin ƙasar ta zauna da shi ta tattauna, idan ba haka ba kuma sai dai a kare jini bire jini. Hakan na zuwa ne bayan rikicin farko da suka tayar na buƙatar cewa a sauke tsohon prime minister ƙasar Ariel Henry.
Des kote kle, gen des kote.
Akwai yankuna masu muhimmanci da muke faɗa a kai domin su zama ƙarƙashin kulawar mu, waɗanda su ne za su ba mu damar yin nasara a wannan yanki, sannan mu rushe wannan gwamnati, mu dawo da ƙasar mu da muke so. Karatu kyauta, samun aikin yi, rashin nuna bambanci, kowa zai riƙa walwala da rayuwa cikin aminci. Wannan rikici na baya dai shi wa tsohon prime minister ƙasar Ariel Henry dole wajen yin murabus. Aka samar da sabuwar gwamnati. A farkon wannan sati kuma an sanar da sabon prime minister ƙasar. Wannan mutum mai suna Fritz Belizaire shine sabon prime minister ƙasar. Sai dai ya rashin sa'a, shi ma ƙungiyoyin 'yan daban ba sa goyon bayansa, ko in ce ba sa ƙaunarsa. Yanzu dai ya bayyana a fili waɗannan ƙungiyoyin 'yan daba so suke su ƙwace ƙasar Haiti ga baki da ya kasance su ke mulkarta. A yammacin duniya kuma, ƙasar Amurka na zargin ƙasar Rasha da amfani da wani irin nau'i na makami na sinadari da ake kira da chemical weapon mai haɗarin gaske a yaƙin da suke da ƙasar Ukraine. Duk a lokaci guda, ma'aikatar baitul mali na ƙasar Amurka ta ɗora sabbin takunkumai akan wasu jami'an gwamnati da kamfanonuwa na ƙasar Rasha. Washington ta yi wannan zargi ne bayan hujjojin da ta samu daga wajen sojojin ƙasar Rasha da suka ce sojojinsu sun shaƙi wani abu a iska da ba za su iya tantance ko menene ba a daidai lokacin da suke fafata da sojojin ƙasar Rasha a filin daga. A nan take suka fara amai, idanunsu na ja da dai sauransu. An yi amfani da wasu irin sinadarai da ba za mu iya tantance ko menene ba akan sojojinmu, wanda ya rinka haifar musu da ciwon ido, sa su amai da kuma juwa. Shi yasa da yawa daga cikin sojojinmu a yanzu suna karɓar kulawa a asibiti. Bayan wannan rahoto, Washington ta ce ya tabbata ƙasar Rasha ta yi amfani da wannan makami mai bin iska da ake kira da chloropicrin da kuma tear gas akan sojojin ƙasar Ukraine. Hakan ya saɓa wa dokokin haramta amfani da makaman chemical a yaƙi. Shi da wannan sinadari na chloropicrin an san shi da lalata huhu da idanu, sannan yakan riƙe numfashi, yana haifar da mura da gudawa da dai sauransu. An yi amfani da shi sosai a yaƙin duniya na farko, wanda daga bayan wannan yaƙi ne aka haramta amfani da shi a kowane irin yaƙi. A watan Afrilun da ya gabata, sojin ƙasar Ukraine sun ce sun tattara bayanai akalla har guda 1400 akan cewa sojin ƙasar Rasha na amfani da wannan makami. Da cikin sauri gwamnatin ƙasar Rasha ta fito ta karyata zargin, ta kira shi da mara tushe a wata sanarwa da ta fitar. Muna samun rahotanni akai-akai, kamar a koda yaushe, waɗannan zarge-zarge kwata-kwata ba su da wani tushe. Rasha na bin dokoki da ka'idojin ƙasa da ƙasa a wannan yaƙi. Bayan haka, Moscow ta ƙara da cewa waɗannan makamai da ake zargin tana da su kwata-kwata ma ba ta da su, amma Washington ba ta yadda ba. Sakamakon sun ci gaba da ƙaƙaba musu takunkumai kala-kala. A sabbin takunkuman da suka ƙaƙaba musu kwanan nan ya shafi wasu kamfanonuwan su da ke ƙasashe daban-daban a faɗin duniya. A cikin waɗannan ƙasashe har da ƙasar China. Bisa zargin da ita Washington ɗin take musu na cewa suna bayar da gudunmawa ƙasar Rasha a yaƙin da suke da Ukraine. Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da Amurka ke zargin ƙasar Rasha da amfani da wannan makami. Kuma a shekarar 2022, bayan ƙaddamar da yaƙin kan ƙasar Ukraine, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya fito ya bayyana cewa ƙungiyar NATO za ta iya siya wannan yaƙi idan har ƙasar Rasha ta yi amfani da irin wannan makami na chemical. A yanzu kuma sai dai mu ja gefe mu zira ido mu ga irin matakin da ƙungiyar NATO za ta ɗauka kan ƙasar Rasha biyu bayan zargin nasu da suke da amfani da wannan makami. A nan gidan Najeriya kuma, akalla mutane 42 ne suka rasa rayukansu a sama da mako guda sakamakon barkewar cutar kyanda a jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin Najeriya, a cewar kwamishinan lafiya na jihar Felix Tangwami a ranar Juma'a. Ya ce annobar cutar ta kyanda ta fi shafa wasu ƙananan hukumomi guda biyu, wanda a nan kawai an samu rahotanni har guda 200 na mutanen da ake zargi suna ɗauke da cutar ta kyanda. Ya ƙara da cewa tuni aka tura rigakafin wannan cuta zuwa yankunan, sannan ƙungiyoyin na can suna aiki tukuru domin shawo kan al'amarin. Cutar kyanda dai tana da saurin yaɗuwa, kuma galibi ta fi kama ƙananan yaran ƙasa da shekaru 5. Tana da alamomi daban-daban da suka haɗa da zazzaɓi mai zafi, mura, tari, sannan takan haifar da wasu ƙuraje ko kuma kumburar jiki. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, cutar ta yi sanadiyar mutuwar kimanin mutane 761 a shekarar 2000 kawai a nahiyar Afirka. A shekarar 2022 kuma ta kashe mutane 136. Sai daga wannan shekara ta 2000 zuwa yanzu an yi nasarar warkar da kimanin mutane miliyan 50 da taimakon rigakafi. Hukumar Lafiyar ta Duniya ta ƙara da cewa galibi saboda rashin tsaron da ake fama da shi a jihohin arewacin Najeriya ne yasa suka gaza kai rigakafin wannan cuta zuwa yankunan. Da kuma annobar cutar corona da ta karkatar da hankulan hukumar lafiya wajen samar da ko kuma ci gaba da samar da rigakafin wannan cuta ta kyanda. To masu kallo, duka duka dai anan na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta kuma da follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantaccen data mai rahusa.
Za ku yi sauke ta kan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Masu iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.